محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من شاد شهوده.
Akaramakallah, a madadin masu sauraro muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To insha Allah ‘yan uwa masu sauraro, yau ma dai cikin ɗorawa da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin musulunci. Insha Allah malam zai ci gaba da yi mana bayani ne dangane da sharuɗan sakin aure. Akaramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda muka faɗa, a musulunci saki ba zai tabbata ba sai ya samu rukunai guda uku. Na farko almutalliqu, shi wanda zai yi sakin. Na biyu almutallaqatu, wacce za a saka. Na uku sigatu talaqi, lafazi da za a yi amfani da shi ko rubutu ko ishara ko wani abu dai da za a iya fahimtar saki daga gare shi, wanda shine sharaɗi na uku. To muna bayani akan sharaɗin farko, shine almuɗalliku. Wane ne yake da ikon yin saki? Kuma wane sharuɗa aka sharɗanta ma mutum kafin matarsa ta saku ko kafin a tabbatar da cewa wato sakinsa ya yi? Akan wannan ne malamai suka ce wanda zai yi saki dole ya zama sharaɗi guda huɗu ya tabbata a gare shi. Na farko albulugu, dole ya zama ya balaga. Idan aka yi ma yaro aure kuma ya ce ya saki matarsa, wannan sakin ba za a itibari da shi ba, saboda hadisin an ɗauki alƙalami daga mutum uku. Daga cikinsu aka ce har da yaro har sai ya balaga. Na biyu al'aƙalu, ya zamo cewa yana da hankali. Idan mahaukaci ya saki matarsa ba ta saku ba, saboda shi ma yana cikin hadisin mutum uku an ɗauki alƙalami a gare su, daga ciki akwai mahaukaci har sai ya warke. To amma a nan ne muka ce hauka ya kasu kashi biyu, akwai mahaukaci tuburan wanda baya warkewa a kowane lokaci, sannan akwai hauka wanda yake zuwa ya tafi. Wani lokaci mutum yana cikin hauka, wani lokaci yana cikin warkewa. To wannan malamai suka ce za a lura ko za a karɓi sakinsa a lokacin da ya watsake yake cikin hayyacinsa da hankalinsa. Na uku alƙasadu, dole ya zama ya nufi saki ɗin, nufinsa sakin yake nufi. Saboda haka da matarsa za ta ce riƙe min hannuna, da ya riƙe mata hannun sai ta ce to sakanni, sai ce na sake ki. To a nan ba za a ɗauki wannan a matsayin saki ba, domin akwai wata alama da ke nuna hannunta ya saki. To haka nan malami ne yake koyawa mutum saki, sai ya ce in za ka saki matarka ca za ka yi wance na sake ki, faɗi mu ji, sai ya ce wance na sake ki, to bata saku ba, saboda koya masa karatu ake yi. To haka nan kuma bai iya bai san me ya saki ba, sai wani ya ce je ka ce wa matarka na sake ki. Saboda haka ya je gaya matarsa haka, sai ga tana tattara kaya. Ya ce ah, me ya ke faruwa ne? Ta ce ai ca kai ka sake ni, me kenan nake nufi? Ai kana nufin mun rabu. Ce a'a, ni ba haka nake nufi ba, wani ne ya laƙana mun ya ce in je in gaya miki haka. To wannan sakin shi ma bai yi ba. Da haka dole a samu alƙasadu, wato mutum shi akan kansa yana nufin ya yi saki ɗin, akwai niyyar yin sakin a ciki. Sannan na huɗu al-ikhtiyaru, ya zama ya yi abin da zaɓin kansa, ba wani ne ya masa barazana ko ya firgita shi ko ya razana shi ya ce zai ɗauki wani mataki a kansa na kisa ko lahantawa, sakamakon hakan ta sa ya yi saki ba. Idan wani ya zo ya shaƙe wani ko ya ritsa wani da makami ya ce masa in baka saki matarka ba zan ma kaza, to wannan ko ya sake ta bata saku ba. Laisa ala mustakrahin at-talaq, wanda aka tilasta shi ya saki matarsa ko ya sake ta a wannan yanayin bata saku ba, domin ba shi da niyya. To kuma dole a samu niyya kuma a samu da yardar kanka da zaɓin kanka ka yi wannan sakin. To ƙarƙashin wannan ne akwai wani nau'in saki guda takwas Da muka kawo wanda malamai suke ja in ja akan yiwuwan zartar da wannan sakin guda takwas ko kuma janye wannan sakin kala takwas. Na farko, talaƙil mukrah. Na biyu, talaƙus sakran. Na uku, talaqul hazil. Na huɗu, talaqul gadban. Na biyar, talaqul gafil. Na shida, talaqus sahi. Na bakwai, talaqul mukhti. Na takwas, talaqul madhush. Waɗannan nau'in saki ko yanayin da aka yi saki a ciki guda takwas ɗin nan, malamai sun tattauna yiwuwan zartar da wannan saki ko kuma rashin zartar da shi, ko zartar da shi a wasu surori da rashin zartar da shi a wani surori. Me ake nufi da waɗannan nau'in saki guda takwas, wanda an yi la'akari ne da waɗancan sharuɗa guda huɗu da muka faɗa, cewa mijin da zai saki mace dole ne ya zama mai hankali, ya zama ya balaga, ya zamo da nufinsa, kuma ya zamo da zaɓinsa. To almukrah shi da wanda aka yi masa dole, saki matarka ko a lahanta ka, saki matarka ko a ji maka rauni, saki matarka ko a kashe ka, saki matarka ko a yi ma kaza. Tsoron wannan abin da za a yi masa sai ya firgita, ya razana, ya saki matarsa. To wannan sakin ba za a yi la'akari da shi ba. Na biyu, talaƙus sakran, wanda ya bugu ya sha kayan maye har buguwa ta kai ya yi marisa, ya ce ya saki matarsa a wannan yanayi ko a wannan hali. To malamai suka ce kayan maye kashi biyu ne. Akwai abin da aka sha shi da niyyan a yi maye ɗin kuma aka yi maye, kamar sauran ƙwaya da giya da sauran kayan sa maye, wanda dama tun kafin mutum ya sha ya san in ya sha zai yi maye. To akwai kuma abin da ake shansa a matsayin magani ko a abinci, sai kuma ya juye ya yi yawa, mutum ba tare da ya sani ba, sai ya koma masa maye. To na biyun, wato wanda ya sha wani abu da niyan magani ko abinci sai ya bugar da shi, a cikin buguwar sai ya ce ya saki matarsa, wannan malamai sun ce bai yi ba. Sakin bai yi ba saboda wato ba da niyyar kayan maye ya sha wannan abun ba. Saboda haka yana da uzuri. Na farko, wanda ya nufi kayan mayen, ya sha kayan mayen da gangan kuma ya yi mayen, a cikin mayen ya ce ya saki matarsa, wannan shine ake da saɓanin malamai. Wasu malaman suka ce saki ya yiwu tun da shi ya jawo kansa. Ya san zai sha kayan maye, ya san zai yi maye, kuma in yi maye ya san zai iya faɗar abubuwa waɗanda suke daga wajen hankalinsa. Haka suka ce saki ya yi. Wasu kuma suka ce a'a, ai wanda ya sha kayan maye ya aikata laifi. Idan ya yi laifi me ake masa?
Horo.
Ana masa horo na bulala 80. To saboda haka a je a yi masa wannan bulala 80 shine hukuncinsa, amma ba za a haɗa masa bulala 80 kuma da rabuwa da matarsa ba. Suka ce aka yi masa haka to an zartar masa da hukunci. Wasu suka ce mun yi haka ne don mu masa ukuba. Aka ce to ai ba shi kaɗai aka wa ukubar ba, ita ma matar da 'ya'yan da ta haifa da 'yan uwanta da danginta duk an musu ukuba, su ko ba su da laifi.
Gaskiya ne.
Saboda haka tunda dai hankalinsa ya fita, to a yi masa hukunci na wanda ya sha kayan maye ya bugu. In ya je kotu ya ce na sha kayan maye na saki matata, to kaga ya yi itirafi da shan kayan maye. Saboda haka sai a yi masa bulala 80 na kayan maye da ya sha, sannan kuma ya ɗauki matarsa su tafi gida. Wasu suka ce wannan shine abin da ya fi rinjaye, domin in aka ce za a yi masa uquba da sakin matarsa duk da lokacin da ya sake ta baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalinsa, sai dai shi ya jawo dalilin gushewar hankalin ta hanyar shan kayan maye da ya. To sannan akwai hazil. Hazil shine mai wasa, suna wasa da matarsa sai ya ce ya sake ta. Kamar yadda wani ya bugo ran nan ya ce wai wasa suke da matarsa, sai ya ce yanzu fa kika ce in baki sadakinki na baki fa kin saku. Ta ce ko? To ko ka bani din. Ce to bani, to nawa nake bin ki bashi? Kana bi na bashi kaza, ina bin ka bashi kaza. To shikenan, a ciki nawa ne muka yi sadakin? Kaza ne, to ɗebi kaza. To shikenan. Ko kuma sai da suka gama wannan sai kuma suka bugo waya, waya ya auren? Na ce ai kun kashe shi tuni murus, an kai shi makabartar tarihi an binne shi. Aure ai ba abin wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku wasan su daidai ne, wato rashin wasan su ma daidai ne. Na farko aure, Ko wasa kuke yi da mutum, dan ba a wasa da aure. Mutum ya ce da Allah ba ni ‘yarka, sai ka ce na baka, to ta bayi fa, yanzu matarsa ce, sai dai je kawo sadaki. Ba a wasa da shi. Na biyu, aɗɗalaƙu. Mutum ya ce wa matarsa na sake ki, sai da ta fara tattara kaya ce ke da gangan nake ko wasa nake, to ba a wasa da wannan abin.
Ta saku.
Yawwa. Na uku, arraja'a, komi. Mutum ya ce ya saki matarsa kuma ya ce na maido da ke, sai da ta dawo sai ya ce ke wallahi da wasa nake. To ba a gangan, ba a wasa a cikin waɗannan abun guda uku. A wata ruwaya ma ta zo da maganan ituku, wato kana da bayi suna bauta, sai ka ce bayina, suka ce mai gidanmu, ka ce duk na ‘yanta ku, suka ce alhamdulillahi mun gode mai gida, sai ka ce kai da wasa nake yi. To ko an je kotu shari'a ba za ta ɗauki wannan da wasa ba. In kai ka ɗauke shi wasa, to shari'a ba ta ɗauke shi wasa ba. Wala tattakhizu ayatillahi huzwa. Allah ya ce kada ku riƙi ayoyin Allah da izgili. Allah baya son masu izgili da ayoyinsa. To wannan shine na uku. Kaga kenan talaqul mukrah wannan an yi ittifaki bai yi ba, sai dai idan dama mutum shi ya yi da'awan an masa dolan, kuma aka bincika aka ga ba dolan aka yi masa ba. Kawai mutumin da ya ce ƙanin matata yana min barazana in ban saki yarsa ba, sai aka ga wani ƙanin ɗan mitsitsi ne bai kai ya yi barazanan ba. Ko aka ga shirgegen ƙato, wani ya zo ɗan ƙarami ya tsaya a kansa ya ce ai wancan ne ya min barazana, ya ce in ban saki matata ba zai min kaza. To kaga waɗannan su in an bincika aka ga cewa ƙarya yake yi, kawai sakinta yayi daga baya yake nema ya fake da wani ne ya masa barazana, to a nan ba za a karɓa ba. Amma in dai ya tabbata barazanar aka yi masa da ransa ko da nakasta shi ko da abin da zai lahanta shi. Amma mutum ya zo ya ritsa mutum da makami ya ce ban 5,000 ko 1,000 ko 3 ko in wato yi maka kaza ko kuma sai ka saki matarka in baka ban kaza ba. To kaga wannan ai ba abu ne mai yawa. In dai har mutum yana son matar, ai komai zai iya bayarwa don ya zauna da ita.
Gaskiya ne.
To da haka suka ce dole abin da za a wa mutum barazanar da shi ya zama ya kai a yi barazanar da shi, kuma wanda zai barazanar ya isa ya yi barazana, kuma ana jin zai iya zartar da wannan barazanar. Kuma in ya zartar za ta iya kaiwa ga halakar wanda aka wa barazanar, ko nakasta shi, ko kuma tauye wani haƙƙinsa ko dukiyarsa ko wani abu, wanda kuma abin yana da ciwo yana da zafi, to a nan ana iya yarda cewa wato sakin bai yi ba. Haka nan mun ji ko maganan mai maye shine na biyu ko? Yadda aka kasa kayan mayen kashi biyu, kuma aka kasa masu shan mayen su ma kashi biyu. Sai sakin mai wasa, mai yin abin da wasa da gangan, mun ji shari'a ba ta yadda a yi saki da gangan ba, ko da gangan mutum ya saki matarsa ta saku. To sai na huɗu, talaqul ghadban, wato sakin wanda ya yi a cikin fushi. Mun yi bayani cewa malamai sun kasa fushi kashi-kashi, har sun kasa fushi kashi uku. Akwai farko-farkon fushi, akwai tsakiya-tsakiyar fushi, akwai kuma ƙarshen fushi. Wato akwai fushi wanda yanzu yanzun nan ka yi shi, dama an san duk sakin duniya ai da fushi ake yin sa. In an ce duk wanda ya saki matarsa cikin fushi bata saku ba, ai kaga kenan kusan sakin duniya ma duk bai yi ba.
Eh, gaskiya.
Domin da wuya ana zaman lafiya, ana murmushi, ana dariya, ana jin daɗin aure, haka kawai a ce an rabu. Dole sai rai ya ɓaci ko an wa mutum wani abu, mafi yawa shi yake jawo saki. To da haka fushin da mutum ya san me yake faɗa, yana da control, ya san me yake cewa, me yake faɗa, a cikin tunaninsa ya san me ya yi, to wannan sakinsa ya yi. Akwai kuma tsakiyar fushi, wato fushin ya yi nisa, amma duk da haka mutum ya san me ya faɗa, ya ce ya saki matarsa, ba ma wani ne ya yi masa sharhi ko ƙarin bayani ba, sai daga baya kuma ya ce ai ɗazu nan ce na saki matata, fushi ne. Sai a ce to ai dama yasa annabi ya ce kada ka yi fushi, domin ya san idan ka yi fushi kana iya aikata komai a cikin fushinka. Ko malamai suka ce dama abu uku su ne ainihin tushen saɓon Allah. Na farko, at-ta'alluqu bi ghairillah. Duk mutumin da zuciyarsa ta ratayu ko ta jinginu ko ta ɗamfaru da wani Allah, to ya gama yawo. Sannan na biyu, ɗa'atul quwwa al-ghadabiyya, ka dinga biyewa fushi. Matuƙar mutum zai biyewa fushi, to babu irin taɓargaza da saɓon da ba zai ba. Kusan ma da aka yi bincike an gano saɓo kaso 75 cikin 100 fushi yake haifar da shi. Saboda haka manzo Allah ce la taghdab. Ko malamai suka ce usulul ma'asi Ta'alluqul qalbi bi ghairillah wa ta'atul quwwa al-ghadabiyya. Sannan na uku, ta'atul quwwa ash-shahawaniya, biyewa soyance soyancen zuciya, biyewa sha'awance sha'awancen zuciya. Wannan shine tushe na uku da yake jefa mutane cikin saɓon Allah. In dai zuciyarka za ta ɗarsa maka ka ji daɗin kana son ka yi saɓo iri kaza, wanda mafi yawa wani saɓon ana yin sa ne don a ji daɗi kawai. To wannan biyewa jin daɗin da zuciya take so, sai na yi ƙaton gida, sai na yi kyakkyawan mata, sai na yi ƙatuwan mota, kuma bani da hali ko ban kama hanya ba, sai na ci abinci mai kyau, sai na kalli kaza, sai na sadu da mace kuma ba matata ba, ba aure ba, sai na yi kaza. Duk waɗannan abubuwan da ka gani na cin naman mutane, zina da ƙananan yara, da luwaɗi da sauran abubuwa, duk wannan sun fito ne daga sha'awa. Sha'awa ce. Zuyyina linnasu hubbu shahawati wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Saboda haka kaga kenan fushi, Annabi ya hana mu fushi, kuma mutum ya fushi har fushinsa ya sa ya saki matarsa, mutuƙar shi ya san ya faɗi sakin a cikin fushin, to wannan sakin ya yiwu. Na uku shine wanda fushin ya rufe masa ƙwaƙwalwa, yana cikin faɗa, yana cikin bala'i, yana cikin huci, sai ya saki matarsa. Kowa ya ji, amma shi bai san me ya faɗa ba. Sai da ya gama kaf, sai aka ce to a cikin ɗazu kana cikin fushin nan kana ta hagagiya, ka ce ka saki mata, ce wa ni? A'a, sam ban faɗa ba. To wannan shine wanda ake ganin sakinsa bai yi ba.
Kuma ko da ya faɗa ɗin, ito ga ci da aka ce bai faɗa ba.
To ai shi bai ma san ya faɗan ba ai. In shi ya san ya faɗa, ai kaga yana sane ya faɗa. Wasu ne suka gaya masa fa. Jama'a mu gane, fushin da shari'a ta ce saki bai yi ba shine wanda mutane ne suka tunatar da wanda ya fushin, ɗazu a cikin maganar ka ka ce ka saki matarka. Amma in ya san ya saki, ai ya san ya saki. Wannan ko bai ma san ya faɗi sakin ba saboda fushin ya yi nisa, ya fita daga cikin hayyacinsa. Ita matar ce take gaya masa, mai gida, ɗazu fa ka ce ka sake, ya ce a wallahi ni ban sake ki ba. To ai ban san na faɗa ba. To wannan shine wanda shari'a take gani. Amma in ya ce ai ɗazu ina cikin fushi na saki matata, to kaga ya san ya sake ta kenan, har gashi yana ba da labari. To wanda kuwa aka ce bai yi ba, wanda wasu ne suke gaya masa a cikin maganganun ka ɗazu lokacin kana cikin fushi ka furta ka saki matarka, shi kuma ya kama musu da rantsuwa cewa bai san ya faɗa ba. Kuma dalilai sun nuna dama yana yin haka, ya yi fushi, ya ta maganganu, ya ta maganganu, in ya sauko kuma ya zo yana cewa shi duk bai faɗi waɗannan abubuwan da jama'a suke cewa ya faɗa ɗazu ba. To wannan shi ne wanda za a mayar da matarsa domin hankalinsa bai cika ba. Shi ma wani nau'i ne na hauka. Idan fushi ya yi nisa, to yakan mai da mutum wani nau'i na mahaukaci. Shi yasa Annabi ya ce kada a yi shi. To wannan shi ne kashi uku na fushi. Da haka kada mutum ya zo ya ce mana, akramakallah, ai na ji ka ce wanda ya fushi ya saki matarsa bata saku ba, sai ka faɗi irin nau'in fushin ko? Mun ce fushin uku ne. Akwai ƙaramin fushi farko farkonsa, wanda kana da control, ka san me kake cewa. Akwai fushi mai nisa, amma kana iya halarto ko kana iya tunano irin maganganun da kake faɗa a ciki, ko da baka riƙe su duka ba, ka san dai ka faɗi kaza. Akwai fushi mai zurfi wanda za ta kai mutum yana magana bai san me yake faɗa ba, sai ya gama maganarsa jama'a su zo suna tuna masa, a cikin maganganunka ka ce kaza, ka ce kaza. To wannan shine wanda ba a zartar da sakinsa ba. Sannan akwai ɗalaƙul gafil, gafalalle ne shi wannan, ya gafala. Kawai a cikin gafalarsa sai ya ce ya saki matarsa.
Menene gafala?
Wato hankalin mutum ya ɗauke da wani abu, wani abu ya ɗauke mutum hankali. Ka san wani sai ka ji yana surutu haka kawai, can kuma sai ka ga ya watsake.
Sambatu.
Eh, sumbatu. Sai ka ga ya watsake, sai kuma ya dawo yana inkarin abin da ya faɗa, ko bai ma san me yake faɗa a lokacin da yake sumbatu ko yake wannan cikin gafalar da rafkanar ba. To wannan shi ma ana ga sakinsa bai ba. Akwai ɗalaƙis sahi, sahi wanda yake mai mantuwa. Shi ya manta ma da cewa yana da aure, ko ya manta yana da mata, ko ya manta ana faɗar kalmar saki ai saki. Kawai shikenan sai ya faɗa cikin mantuwa. To wannan shi ma sakinsa bai ba, saboda hadisin da ya ce an ɗauke alƙalami daga mutum uku, daga ciki akwai mai mantuwa da mai kuskure da wanda aka yi masa tilas. Sannan akwai wanda yake ɗalaƙul mukhti. Mukhti shine wanda ya kuskure a baki, kamar zai ce anti tahir, Sai ce anta taliq. Da tahir da taliq kaga mafitarsu ta kusa zuwa iri ɗaya. Zai ce wa matarsa ke mai tsarki ce, sai ce ke sakakkiya ce. Zai ce ke wankakkiya ce, sai ce ke sakakkiya ce. To wannan kuskuren da bakinsa ya zai faɗi wata kalma, sai kalmar saki ta suɓuce a bakinsa ya sulum da baka. To wannan ba za a yanke masa hukuncin matarsa ta saku ba.
Kamar zai ce na aike ki, sai ce na sake ki.
Yawwa, to wannan ba ta saku ba. Akwai talaqul madhush. Madhush shine irin wanda ake wato ya shiga wani mamaki ko ya shiga wata damuwa ko ya shiga wani farin ciki wanda ka san wani farin ciki ne yake ɗauke masa hankali. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aqta'a min shiddatil farahi. Wani mutum ne ya shiga cikin sahara da raƙumarsa da guzurinsa da kuɗinsa da ruwansa a kai. Sai ta tsinke ta ruga da gudu ta bar shi a sahara, ba ruwa ba abinci ba guzuri. Yana nan yana tunanin mutuwa saboda ruwa babu a sahara, kuma can sai ga taguwar ta dawo. Ya shafa ya ji da ruwansa yana nan, guzurinsa yana nan, ga taguwarsa. To yana so ya wa Allah godiya, sai bakinsa ya kuskure. Maimakon ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
Saboda farin ciki.
Saboda farin ciki, akhta'a min shiddati farahi. Tsananin farin ciki ne ya sa shi magana ta juye. Maimakon ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Kaga kalmomin guda biyu duk kafirci ne. Anta abdi, ka ce wa Allah bawanka, kuma ka ce kai ne mahaliccin Allah. Ai kaga an tafka kuskure. To amma manzo Allah ya bashi uzuri, ya ce aqta'a, sai ce min shiddatil farahi. Tsananin farin ciki ne ya fidda masa hankalinsa har ya faɗi wannan kalma. So malamai suka ce waɗannan nau'in saki guda takwas, in ka kula, duk mutum ya yi su ne ba tare da waɗancan abubuwan guda huɗu sun tabbata ba. Shine albulugu wal aqalu wal qasadu wal ikhtiyaru. Wato ya zama balagagge ba yaro ba, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba, ya zama ya nufi sakin da niyyarsa, sannan kuma ya zama cewa da zaɓin kansa ya yi, yana cikin hayyacinsa. To waɗannan abubuwa guda takwas, ɗalaƙul mukrah da ɗalaƙul sakran da ɗalaƙul hazil da ɗalaƙul gadban da ɗalaƙul gafil da ɗalaƙul sahi da ɗalaƙul mukhti da ɗalaƙul madhush, duka waɗannan akwai wani nau'i na taɓuwar hankali da ya shiga cikin wato yanayinsu a lokacin da suka ce sun saki matansu. To wannan shari'a ta yi la'akari da shi cewa lalle wanda zai saki ya zama ya cika waɗannan sharuɗan. To sakin kafiri shi ma za a yi itibari da shi ko ba za a yi la'akari da shi ba? Abin da ake nufi, mutum ne kafin ya musulunta ya saki matarsa saki biyu a can addininsa. Ko Kirista ne ko Bayahude ne ko Bamaguje ne. To a addininsu ma akwai saki. Sai ya saki matarsa saki ɗaya. Ya kuma mata saki na biyu, sai suka zo suka musulunta. Bayan sun musulunta, yanzu saki biyun can yana nan, in ya mata ɗaya ya zama uku, ko kuwa tunda al-islamu yahdimu ma qablahu, ya zama tunda ya shiga addinin musulunci waccan rayuwar gaba ɗaya an shafe ta, yanzu sabuwar rayuwa za a gina a musulunci. To wannan shine matsalar da malamai suka kawo, talaqul kafir hal yaqa, shin wanda yake ba musulmi ba idan ya saki matarsa a wancan rayuwar da suka yi, za a yi la'akari da wannan ko ba za a yi la'akari da shi ba? Wasu malamai suka ce a to da ya auren ba kun yadda da auren ba, ya za ku yadda da aurensa har kuma hadisi ya zo ko kuma ya tabbata duk wanda ya musulunta da aure Annabi baya sake ɗaura musu aure. Hakanan kuma ya zo a cikin risala, idan kafirai guda biyu suka musulunta sai su tabbata a cikin addininsu. Wato ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ko da yaya ku suke yin ɗaurin aure a zamaninsu. To wannan matsala dai ƙauli rajihi a cikinta cewa wannan hadisi al-islamu yahdimu ma qablahu shi ake aiki da shi akan wannan matsala na cewa kuma Allah ya ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Ka gaya ma waɗanda suke kafirai idan suka bar kafirci za a gafarta musu abin da ya gabata, in ku suka koma To hakika sunnar waɗanda suka gabata tana nan na murƙushe waɗanda suka ƙi bin umarnin Allah. Da haka kenan idan mutum ya zo ya musulunta ya wa matarsa saki ɗaya ko biyu, to in ya shigo addinin musulunci yanzu sabon lissafi za a sake. Wancan saki ɗaya ko biyu da ya a wajen musulunci ba za a yi la'akari da shi ba a cikin musulunci.
Na'am, to malam, mun gode ƙwarai da waɗannan bayanai na hukunce-hukuncen saki cikin bayanin hukunce-hukuncen auren a addinin musulunci da ake yi mana a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد.